Allahil kasir. Yawa. Na'am. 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 Yawwa. Madalla. Yawwa, yawwa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya yi aiki, ya yi aiki, Allah ya fi masa, Allah ya saka masa, ɗauke malam.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ku yi tasbihin Allah safe da yamma. To.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am, na'am.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Ubangiji Azza wa Jalla shi ne yake muku sallah, ma'ana ya gafarta muku. Ya ce ne ban ga gurin ba. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah shi ne masanin kowane abu. Na'am. To mu je, ai ban gani ba.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Shi ne wannan da yake muku rahama, wa mala'ikatu, mala'ikunsa kuma suke nema muku gafara a wajensa, don ya fitar da ku wato ainihin daga cikin duhun kafirci zuwa hasken imani. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah mai yawan rahama ne da bayinsa mu'minai. To.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Na'am.
وأعد لهم أجرا كريما.
Tahiyyatuhum, gaisuwar 'yan aljanna, yawma yalqawnahu, ranar da za su gamu da Ubangiji Azza wa Jalla, salam, aminci, aminci. To, wa adda lahum ajran karima, Allah ya tanada musu sakamako babba, shine ya saka su a cikin aljanna. Allah ya sa muna da rabo.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya kai wannan annabi, mu mun aiko ka shahidan, wato ka zama shaida akan wanda aka aike shi, akan wanda aka aike ka wurinsa, wa mubashiran, ka zama mai albishir ga wanda ya gaskata ka, wa nadhiran, mai gargaɗi ga wanda ya maka jayayya, wa da'iyan ila Allah.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Ka zama mai kira ila Allah, ga Ubangiji, a bishi, bi iznihi, da izinin Allah. Wato kiranka da izinin Allah ne, ba kai ka sa kanka ba. Wa sirajan munira, ka zama fitila mai haske wacce take haska mutane ta farkin shirya. Na'am.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Kai wa masu imani albishir cewa suna da falala babba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم.
Kadda ka bi kafirai.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Kadda ka bi kafirai ko munafukai, wato kuma kiyayi azahum, cutarsu, ai la tujazihim, kada ka saka musu akan cutar da suke maka. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wanda za ka ɗau al'amarin ka duka gaba ɗaya ka miƙa wajensa. Shikenan ka huta. To mu je ma.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات
Na'am.
ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن
Na'am.
فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Ya ku waɗanda kuka yi
تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka auri almuminati, Mata muminai sannan kuka sake su tun gaban ba ku sadu da su ba, fama lakum alaihinna min iddati, ba wata idda da za ta wajaba a kansu ta ataddunaha da za ku ƙirga ta a ce sai ta je ta idda. Iddan me za ta yi? Idan dai rashin saduwa ta tabbata ba a yi tariya ba, to ai babu zancen idda. To shine ya ce amatti'uhunna, lakin idan kun sake su hakan ma shikenan sai a ce to shikenan dai je ki, a akwai musu mutu'a. Mutu'a shine ka ba wa kai wa mace kyauta, wato idan ka sake ta mutu'a kenan, tana nan a cikin littattafan fiqh. Amatti'uhunna ay auduhunna ma yastamti'na bihi, ku ba su abin da za su ji daɗi ran su ya kwanta da shi. Wa sarrihuhunna, ku sake su sarahan jamila, saki mai kyau, ba a zo ana zage-zage ba ko ana ɗaukan kayanta ana jifa da shi, ba haka ba. Wannan duk ba halin musulunci ba ne. Zo ki fita dan ubanki, in ba ki fita ma yanzu kya. Wannan duk ba halin musulunci ba ne, ko kusa ko kusa. Bai kamata ma a ce musulmi ya wannan ba, domin in ya yi haka to bai bi hanyar manzansa ba, ya kaucewa hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu riƙa haƙuri, mu daina saba wa annabi a cikin al'amura, mu koyi da shi a cikin komai. To mu je mana.
يا أيها النبي إنا أهللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن.
Na'am.
وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Na'am.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي وأن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Ya kai wannan annabi, da na ce idan mutum ya sau mace ƙablal masisi, tun gaban ba a tare ba, to idan da zai koma ce zai aure ta, to ku sani fa sai an sake sabon ɗaurin aure. Sai an sake ɗaura aure da sadaki da komai, ba za a ce a maye akan wancan ba, babu, domin ɗalaki ne ba'i ne, saboda haka sai an sake ɗaura aure. Ko an gane? Wasarrihu ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka, mun halatta maka matanka lati ataita ujurahunna, waɗanda ka ba su sadakinsu, wa ma malakat yaminuk, da abin da hannunka ta mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allah ya kawo ya maka ni'ima da shi, kamar Safiya, kamar Juwairiya, kamar wato ainihin Mariyatul Kibdiyya da shauran irinsu. Wa banati ammika, mun halarta maka 'ya'yan baffanninka ko 'ya'yan gwaggwanninka ko 'ya'yan wato 'yan uwan mahaifarka ko kuma wato halatika, wato gwaggwanninka waɗanda kai hijira tare da su. Hakanan kuma mun halarta maka mar'atan, mace, wato ainihin in wahabat nafsaha lin nabi, idan ta ce da annabi na baka kaina, to annabi ne kaɗai ke da wannan. Mace ta ce na baka kaina, ce to aje a ɗaura aure in yana so. Wata ta taɓa yawa ma'aiki haka sallallahu alaihi wasallam, to da ya dube ta, wato ka san namiji duk inda yake, su ma mutane ne annabawan, ai ba aljannu ba ne, ba mala'iku ba ne. Da ya dubi surarta ko alama ya ga kamar ko ba mai hankali ba ce, sai ya ce da wani sahabi, kana santa in baka? Ta ba ni kanta, kana santa in baka? Ya ce ina so. Ya ce to sadakin nawa za ka kawo? Ya Rasulullahi, ba ni da komai. Ce je ka kawo walau khataman min hadid, ko zoben ƙarfe kawo. Ce yau ina nake da zoben ƙarfe? Ya ce to za ka koya, za ka sanar da ita wani abu daga cikin Alkur'ani? Ya ce zan sanar da ita. Ce to shikenan, shine sadakinta. To. Wamra'atan muminatan in wahabat nafsaha lin nabi, ko wata mace da ta ba da kanta ga ma'aiki in Ga Allah ya sharɗi, domin idan da Allah ya shiru, kowace ta zo ta ce na baka kai na yake nan, sai annabi ce to khalisatan laka min dunil mu'minin, wannan ta halatta gare ka kai kadai, amma banda shauran mu'minai.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Kad alimna ma faraka, wato bayin su kenan, likai la yakuna alayka haraj, dan kada kuntata ta zama gare ka fin nikahi, a cikin sha'anin aure. Wa kana Allahu ghafuran, Allah mai yawan gafara ne, rahiman, mai yawan jin kai ne.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Turji, kana jinkirtar da wacce kake so, man tasha'u minhunna, ai daga cikin matekunka, an naubatiha, ka jinkirtar da ita, a ce kwananta ne yau, ka ce a wancan nake so ta zo. To annabi ne yake da wannan. Dan kar wani kadagiri ya ji ya ce Isa Waziri ya ce wai sai ka kira wata, ba haka mai annabi shi kadai.
Sai a faɗa kuwa.
A sai a faɗa min mutane kuma da kafirin son zuciyarsu. Sai annabi shi kadai. Wa tu'wi ilaika man tasha, wacce kake so ta zo ita za ta zo. In ma wata ta zo ba ita kake buƙata ba, suka ce a wancan nake nema. Wa man ne ta gaita da wacce ka buƙata, mimman azalta, ka canja ta daga wacce kace a'a ba ita ba. Fala junaha alaik, ba laifi a kanka, Allah ne ya yarda. Zalika adna, wannan shi ya fi kusa ce, an taƙarra ainihunna, idaniyarsu ta nutsu ko kwa zuciyarsu ta nutsu. To me yasa Ubangiji ya ce hankalinsu ya kwanta? Saboda gashi kuma Allah ya ce sai wacce annabi yake so shi ita ce zai ce ta zo. Yanzu mace ran kwananta ta yi ado ta doso ka kace a koma ɗakin ki, wance ce nake so ta zo. Yaya? Subhanallah. To amma Allah sai ya ce wai, Allah sai ya ce wannan shi ya fi ya hana su baƙin ciki su yadda da abin da ka ba su. Saboda me? Saboda masu imani ne su, abin da yake daɗaɗa musu abin da zai yadda da Allah da abin da zai yadda da manzan Allah. Saboda haka wannan hukunci bai zai dame su da komai ba. Kulluhunna bima ataitahunna kullahunna, da abin da ka ba su dukkanin su. Wallahu ya'lam ma fi qulubikum, Allah fa ya san abin da yake cikin zuciyarku. Allah ya faɗi haka kenan dan kar wata ta je ta kulli manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ta jin zafin zuciya. Wa kana Allahu aliman halima, Allah masanin komai ne kuma haliman mai jinkiri ne, idan an saɓe shi yakan yi jinkirin akoba. Na'am.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
To wannan shine.
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Shine wani malami ke cewa da Allah ya ɗora musu wancan hukunci kuma sai aka ba su goro, aka ce annabi kuma kai sake yin aure. Kaga su ma an yi wani hukunci a kansu nasu wanda suke so. In an ce annabi kira wacce duk yake so, to su kuma an ce to banda su fa kuma ba auren wata, ko da kyanta ya kayatar da manzon Allah, babu zancen ya aure wata daga bayan su. To ka gani, shine wani yake ce ai an ba su goro. Shine ya ce la tahillu laka nisa'un min ba'du, waɗansu mata ba su halatta ba gare ka min ba'du, bayan waɗannan guda taran da ka zaɓa. Wala an tabaddala, ko kuma ka canja, bihinna da su, min azwajin, ka canja waɗansu mata.
Walau a'jabaka husnuhunna, ko da ku kyansu ya ƙayatar da kai, illa ma malakat yaminu, sai dai ku yanga ce wannan ka iya wato mallakar wata. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah mai bibiya ne ko kuma mai kiyayewan komai ne. To mata'an wani amfani, to ku tambaye su min wara hijab, bayan tsaro, bayan wato kariya, ba kuna ganin su ku da ku ba, ku da su ba. Zalikum atharu liqulubikum, wannan shi yafi tsarki daga zuciyarku, wa qulubihinna, da zuciya ta su. Wato saboda khawatiru, wato hadirin mutum mai ban mamaki ne. Hadirin mutum yanzu nan sai kai shi wuta, hadiri guda ɗaya tak sai kai mutum wuta, hadiri guda ɗaya tak yanzu nan sai shigar da shi aljanna. To hadiri abin ji ne, shi yasa Ubangiji ya ce saboda kada a samu wani hadiri. Wa ma kana lakum an tuzu Rasulallah, kun san dai bai kamata a ce ku kun cuci annabin manzon Allah ba, wala an tankihu azwajahu min ba'di. Wato da aka tsare su aka ce kar su fita, sai waɗansu suka ce, suka riƙa cewa ai an ya mutu, munafukai fa an ya mutu ni da mutuwarsa zan aure Aisha. Dan adam da mutuwa wannan ce a ni ko wance zan aura. To shikenan sai Allah ya ce to wala an wa kana lakum an tu'zu Rasulallah, bai kamata ba gare ku a ce kun cuci manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'di, ko kuma ku auri matansa bayansa, Allah ya haramta abadan, har abada. Inna zalikum kana inda Allahi, wannan ya kasance zunubi ne aziman babba a wurin Allah. To.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Idan kuka bayyana abu, duk abin da kuka bayyana ko kuma ku ɓoye, to shi kenan Allah ya san kowane abu kuka bayyana ko kuma duk abin da kuka ɓoye Allah ya san shi, akan haka kuma zai muku sa kayya. Na'am.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ba laifi ne ba gare su a ce iyayensu sun shiga wajensu ko ‘ya'yayensu ko ‘yan uwansu maza ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu mata. Haka nan ba laifi ba ne musulmi mata wato muminai su shiga wurinsu, wala ma malakat aimanuhunna, ko kuma kuyanginsu ko bayinsu. Wattaqaina, wato ya ce wattaqaina Allah, ku ji tsoron Ubangiji, inna Allah hakika Allah kana ala kulli shay'in shahida, mai kafa shaida ne akan kowane abu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Hakika Ubangiji da shi da mala'ikunsa yusalluna ala nabi. Babu wani abu mai kyau ko wajibi ko mustahabbi wanda Allah ya ce yana yin sa sai salatin annabi. Shine kafin ya ce mu yi, ya ce shi ma yana yi. Ko an gane? Shi yasa da salati yake da wannan darajar tasa. Salati daraja tasa ba za ta bayyana a wurinka ba sai ka ɗauke shi kana yi. In ka ɗauke shi kana yi, to a nan za ka san daraja tasa. Idan kana salati, in wani abu ya dame ka, salati ka ɗau salatin annabi, zai ka ga Allah ya yaye maka shi ko menene, ko menene. Ni na gaya muku wannan, ko menene, saboda albarka annabi sai Allah ya yaye. Eh, sosai kuwa, sosai kuwa. Akwai kissoshi da yawa game da salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato waɗanda suka yi shi suka kuɓuta. Shi yasa kake ganin waɗansu malamai sun yi talibin littattafai kamar mai Dala'ilu, kamar Malam Azum da ya Tambihul Anam, kamar Yusuf Nabhani ya ta talibin ya Sa'adatud Daraini, Ya zo ya yi afdalus salawati. Duk wannan me ya jawo? San samun ladan salatin manzon Allah. To shine Ubangiji ya ce Allah da shi da mala'ikunsa yusalluna ala nabi, suna yin salati ga annabi, lakin salatin Allah daban, salatin mala'iku daban. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi, wa sallimu taslima, ku yi ainihin taslima, sallama gare shi, tasliman sallama, ko ku yi gaisuwa gare shi gaisuwa. To salati da Allah ya faɗa haka, ya ce mai salati yana da ƙa'ida ko ku kullum za mu yi salati? To malamai sun yi saɓani a kan wannan, sun ce as-salatu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wajibun marratan fil umri. Wannan faɗa waɗansu malamai ne, a yi shi, mutum ya yi shi sau ɗaya, wannan shine wajibi, shauran wanda ya kuwa ba wajibi ba ne. Waɗansu kuwa suka ce a'a, an yi salla alaihi inda zikirihi, ai salati gare shi duk sanda aka ambace shi. Waɗansu kuma suka ce an yi ada salatu alaihi fi kulli yawm, kullum ai salati a gare shi, walau bi qillatin, ko da da wani adadi kankani. To gashi nan dai, amma Shehu Usman dan Hodiya da ya dinga salatin annabi sai da harshen sai ya kanta, sai da ya kanta. Salatin annabi, salatul fardi ya riƙa yi, salatul fardi ya riƙa yi, amma sai da harshen sai ya kanta. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ay qulu allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To wannan shine salatul fardi, wannan ɗin nan salatul fardi kenan. To kuma ga salatai ne iri iri, salati iri iri ne, ya wuce 4,000, 4,000 ne, iri 4,000 ne da ɗoriya, iri 4,000 ne. Na? A ba ka ɗariƙa, ba ka wazifa ne? A to aika. To ai na ƙara don kashi gulgumati. To.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Hakika waɗanda suke wato ainihin cuta a cikin addinin Allah, suke cutan manzan Allah, la'anahumullah, Allah ya la'ance su fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, ya tanadar musu azaba wacce take ta wulakanci, ita ce wuta.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات
Na'am.
بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah bai bar masu cutar muminai ba, su ma ya ce wanda yake cutar muminai maza ko muminai mata ba tare da wani haƙƙi wato ainihin da suka yi ba, to faqad ihtamalu, hakika sun ɗau buhtanan ƙarya babba, wato wa isman da zunubi mubinan wanda yake mabayyani. To.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Na'am.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
To ku duba yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mutunta mata muminai, yanda ya mutunta su, amma kuma sun karɓi mutuntawa da ya musu su karɓa ba. Gashi abin da ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, faɗa wa matanka da ‘ya'yanka da matan muminai. Kaga Allah ya haɗa mumina da matan annabi da ‘ya'yan annabi, wato a cikin layi guda ɗaya. Allah bai bambanta ta ba. An san dai darajar ta kai ‘ya'yan annabi ne ko ta kai matan annabi ne, amma Allah ya sa ta a layi ɗaya tare da matan annabi da kuma ainihin ‘ya'yan annabi. To faɗa musu Yudnina alaihinna min jalabibihin, su ainihin saukar wato da tufa daga jilbabar da suke sa. Jilbaba an ce wani katon mayafi ne da ake rufa da shi, to su saukar da shi, wato ainihin su rufe jikinsu. Zalika, wannan shi ya fi kusaci, an yi urafna, don kada a gansu a san su. Fala yu'zaina, ba za a cuce su ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai yawan rahama, mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. To irin mace za ta fita ta kwaye jikinta, wannan hiyana take a cikin addinin Allah, kuma musuluncinta ba na sosai ba ne. Ko kuma mace za ta asibitin tana da gashi ta tura ɗan kwali baya, wai maza ku gani fa ni mai gashi ce. Ana yin haka ko ba a yi a sarari? Ko kuma za ta tafi wurin suna, ko kuma ibda'iz zina ma, a zinar kanta a bayyana ta a ko'ina a bakin hanya. Wannan duk ba daidai ba ne, duk ba daidai ba ne. To mu je malam.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة.
Na'am. To mu je, mu je. To.
والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
To Allah subhanahu wa ce ice rantsuwa da zati, idan munafukai ba su tike ba a biran munafuncinsu, haka nan da shauran waɗanda wato ainihin a cikin zuciya ta su akwai marar, wato son sha'awar zina, wal murjifuna fil Madinati al mu'minina bi qawlin, da waɗanda suke jifan muminai ko su firgita su a cikin Madina, idan ba su bare ba, lanuguriyannaka bihim, ma sallada ka a kansu, sun la yujawirunaka, sannan ba za su yi zamanceceniya da kai ba, fiha, a cikin Madina, illa qalila. To.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
La'anannu ne, duk inda suke a kama su, a yaƙe su, a kashe su kisa. Mu je dai.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wannan shine hanyar Ubangiji a cikin ma mutanen da suka wuce tun gabaninku, kuma ba za ka samu canji ba a cikin wato ainihin hanyar Ubangiji azza wa jalla.
يسألك الناس عن
Ni sallah. Amin. Na'am.
يسألك الناس عن الساعة.
Mutane.
قل إنما علمها عند الله.
Na'am.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Mutane suna tambayar ka anis sa'a, aburan sa'ar alkiyama. Kul innama ilmuha inda Allah, ce ne da su sanin lokacin yaushe kiyama za ta tsaya, wannan a wurin Allah yake. Wa ma yudrika, me yake sanar da kai watakila ko ta zama wato a kusa take? To.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Hakika Ubangiji ya la'anci kafirai, ya tanadan musu wutar sa'ira na.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Za a dawwamar da zamansu a cikin wuta har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ma'aiki ya taba cewa da sahabbai, ya ce da za a gaya wa 'yan wuta a ce za ku zauna a cikin wuta adadin ƙwayar tsakuwar duniya, ya ce sai su yi murna, domin ƙwayar tsakuwar duniya za ta ƙare. Haka nan da za a ce wa 'yan aljanna kuma iyakacin zaman ku a cikin aljanna adadin ƙwayar tsakuwar duniya ce, sai su yi baƙin ciki, domin kowane abu aka ce zai ƙare, to shikenan ƙarewar tana zuwa. To abu ne na har abada. Allah kiyaye mu dan daraja annan Muhammad. Wallahi tallahi mutum ya kiyaye shi, ya kiyaye kansa da azaban lahira. Azaban lahira ba ta da kyau.
Idan ku ka ce kai shakka, jarraba wani ciwo ya same ka, kaji yadda za ka zama. Ciwon yatsa ɗaya tak, ballantana azabar da za ta gama komai da komai. Ga ciwon zuciya, ga ciwon jiki, ga duka, ga zunguri, ga yiwa mutum gwabso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwabson kuma ba na mutum dan uwanka ba, na mala'ika. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye mu dan albarka annan Muhammad. To.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Da ɗai kafirai ba za su samu wani wanda zai jibinci al'amarinsu ba, wala nasiran, ba za su samu wani wanda zai ije musu wannan azabar ko ya zo ya fidda su ba. To.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Ranar da za a rinka juya fuskarsu a cikin wuta, wato a ɗaga su a doka su a kan fuska ta su, bin nari, a cikin wuta, ya ƙulu na suna cewa ya laitana, kai canmu, ya kai canmu, ina ma a ɗa'ana Allah, mun bi Allah a duniya, wa a ɗana rasula, mun bi manzo sallallahu alaihi wasallam. To mu da Allah ya mana baiwa ya samu a cikin musulmi, iyayenmu da kakanninmu duk musulmi, ashe ba godiya ya waje ba mu yi wa Allah ba, mu gode masa da binsa da jin tsoron haddinsa. Shi ya kamata mu gode wa Allah, mu ji tsoron hududu. To shi ne.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا.
Subhanallah.
وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Suka ce ya Ubangijinmu, wai mu wai su sun bi sadatahum, wato ina ɗana sadatana, mun bi shugabanninmu, wa kubara ana, da manya-manyan cikinmu, su suka ɓadda mu tafarkin shirya.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
Ya Ubangijinmu, ka ainihin ɗora musu riɓi biyu na azaba, wato riɓi biyu wanda ya fi namu yawa, ka la'ance su Ubangiji, ka azabtar da su la'anan la'ana wacce take babba. Subhanallah, subhanallah. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Na'am. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku zama kwatankwacin waɗanda suka cuci Annabi Musa, wato kada ku zama tare da annabinku kwatankwacin Yahudu da suka cuci annabinsu Annabi Musa. Wato ainihin babarra'ahullah, suka yi ta masa ƙarerai iri-iri, Allah ya kuɓutar da shi min ma ƙalo, daga abin da suke faɗa. To, wa kana inda Allah wajiha, Annabi Musa kasance zajahin, ma'abocin alharma ne a wurin Ubangiji. To.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma duk maganar da za ku faɗa ku faɗi sawaba daidai, wato maganar daidai, ba maganar da ba ta yi daidai ba. To.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Idan kun yi haka, yuslih lakum amalakum, Allah ya gyara muku wato ayyukanku, ya gafarta muku zunubinku. Wa man yuɗi Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzansa, to hakika ya rabbauta bauta wacce take babba. To.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Na'am. Mun wato ainihin nuniya ko mun bijirar, wato mun yi tallan amana, wa zai karɓe ta?
Amanar hisabi ake nufi, in kayi mai kyau a saka maka da mai kyau, in kayi mummuna a saka maka da mummuna. To wannan mun arrarar da shi akan sammai da ƙasai da duwar watsu, amma fa baina an yahmilna, suka ki ɗaukanta, suka ce ba za mu iya ba. Wa ashfaqna, suka ji tsoro, min ha, daga gare ta. Amma mutum ba, wa hamala hal insan, mutum ya ɗauke ta, innahu kana zaluman, hakika mutum ya kasance mai yawan zalunci ga kansa, jahulan, kuma mai jahiltar kansa.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Saboda haka Ubangiji zai azabtar da munafukai maza da munafukai mata, da mushrikai maza da mushrikai mata. Wa yatuba Allahu alal mu'minin, haka nan Allah ya karɓi tuban bayinsa muminai maza, wal mu'minatu, da muminai mata. Allah ka karɓi tuban mu dan girman ka. Wa kana Allahu gafuran, Allah mai yawan gafara ne ga bayinsa muminai, rahiman, mai jin kai, bihim, da su. To.
سورة السبأ مكية وهي 54 آية.
To haka take a nan ma, aya 54, kalmomi 883, harfi 1512. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ainihin duk abin da yake sammai nasa ne, bayinsa ne, mulkinsa ne, haka kuma abin da yake cikin ƙasa dukkaninsa. Walahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, fil akhirati, a cikin lahira, kamar yadda ya wajaba a gode masa a duniya. Wa huwa al-hakimul khabir, shine mai hikima, al-khabir, wanda ilimin sai kewaye da komai. Na'am.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Na'am. Ubangiji shi ya san abin da yake shiga cikin ƙasa tankar ruwa da waninsa, kamar iri ko kuma waɗansu ƙwari, wa ma ya minha, da abin da yake fita daga cikinta kamar tsire-tsire, wa ma yanzulu minas sama, shi ya san abin da yake saukowa daga sama da abin da yake hawa zuwa sama. Wa huwa rahimu, shine mai jin ƙai da waliyansa, al-ghafur, mai yawan gafara gare su. Lannahu fa'ul fa'ul fa'ul, in ka ce fa'ul, duk kalmar da ta zo bi wazni fa'ul, to mai yawan wannan abin kenan. Kamar ka ce akul, mai yawan ci. To amma idan ka ce sharub, ya saba ka'idar larabci, sai dai ka ce shirrib. To wato duk sifar da ta zo akan haka take zuwa. To.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلي وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Kafirai suka ce wai sa'ar alkiyama ai ba za ta zo mana ba. Kul, ce ne da su, bala, ba haka ba ne, wa rabbi, tare da rantsuwa da Ubangiji na, la ta'tiyannakum. Ga lamun taukidi, ga rantsuwa, ga lamun taukidi, ga nuna taukidi, saboda lalle a ƙarfafa musu cewa abin yana tafe. Alimil gaibi, Ubangiji masanin abin da yake boyayye, la ya'zubu anhu mithqalu zarra, komai komai kankantar abu ba zai buya ba ga Allah, ko da kankantarsa ta kai kwatankwacin ƙwayar zarra.
Fis samawati, a sama take, wala fil ardi ko a fil ardi, wala fil ardi ko a cikin ƙasa, wala asgara, kai abin da bai kai zarra ba ma, min zalika, daga wancanan ka, wala akbara, wanda kuma ya fi haka, balle na kuma wanda ya fi haka girma, illa fi kitabun mubin, sai yana cikin littafi wato mabayyani. Shi ne aka ce idan da za mutum za a ƙona shi, a ƙona shi ya zama toka, a tafi a sami iska a sheƙe shi ya bi iska, ko a watsa shi a ruwa, to duk inda ƙwayar jikinsa ya je Allah yana kallanta. Alimul gaibi wa shahada, duk inda ƙwayar jikinsa ta shiga Allah yana kallanta, kuma ranar da za a tashi halitta zai tara ta. To Allah ya taimake mu dai.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Saboda ya saka wa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gargari, ula'ika lahum, waɗannan magfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa rizqun karimin, da arziki babba. Allah ka sanya mu a cikin su don ikonka. To.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Amma waɗanda suka yi tafiya ko suka yi aiki don ɓata ayoyinmu ko don jayayya da ayoyinmu, mu'jizina, wato suna ganin za su gajiyar da ainihin al'amarin ayatin lahil bayyinat, to ula'ika lahum azabun min rijzin, wannan azaba mummuna azaba ta tabbata gare su, alimin, wacce take mai raɗaɗi.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك، أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Na'am. Waɗanda aka ba su ilimi daga cikin muminan waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, kamar Abdullahi ɗan Salam da abokansa, allazi unzila ilayka, suna ganin abin da aka saukar maka, min rabbik, daga wajen Ubangijinka, huwal haqqu, shine gaskiya, wa yahdi, kuma suna ganin yana shiryawa, ila siratil azizi, zuwa tafarkin buwayayyen sarki, alhamidi, abin godewa.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Waɗanda suka kafirta suka ce, kuna so mu shiryar da ku akan wani, nuna muku wani mutum wanda zai ba ku labari, wai idan aka tsintsinka ku, aka yanyanke ku, wato kuna ƙarƙashin ƙasa kuka rarraba, kulla mumazzaƙin, kowane irin tsintsinkawa aka yi, kowane irin diddigawa aka yi, wai inna kulla fi khalqin jadid, ku za ku samu wato wata halitta, za a dawo da ku wata sabuwar halitta. To.
أفترى على الله كذبا أم به جنة؟
Na'am.
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Wato ya ƙirƙiri wannan magana ne ya faɗe ta kurin, wato ya yi wa Allah ƙirƙire, ko ku a'a wani abu ne ya samu hankalinsa? Balil ladzina la yu'minuna bil akhirah, bar wannan zance, annabi bai yi ƙirƙire ba sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma wato ainihin wani abu bai samu hankalinsa ba, shi Allah ya ba wa hankalin da bai ba wa kowa ba. Wato balil ladzina la yu'minuna bil akhirati, bari wannan zance, wanda ba su yi imani da lahira ba, fil azabi, sun tabbata a cikin azaba, waddalalil ba'id, da kuma bata wanda yake manisaci a buran gaskiya. To.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نكسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء، عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Yace ba su gani ba ne zuwa abin da yake gaba gabaninsu da abin da yake bayansu na daga sama? Ba sa ganin sama ne? Wal arla, ba sa ganin ƙasa? In nasha, in mun so, nakhsif, sai mu dulmiyar da su ko kuma mu turmuzar da su, wato nakhsif bihim al arla, sai mu goce ƙasa suna kanta, mu goce ta, mu rubtar da ita, mu rubtar da ita. Aw nusqit alaiha alaihim kisfan, ko kuma mu ainihin saukar musu da wata azaba minas sama'i, daga sama. Inna fi zalika, a cikin ganin haka abu ne wanda yake likulli abdin munib, wato ga dukkan ba wanda yake mai kwankoma wajen Ubangiji. To.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
To, hakika mun baiwa Annabi Dawud alaihi salatu wassalamu minna fadlan, mun ba shi falala daga wajenmu, shine annabci, kuma mun ba shi littafin Taura. Sannan muka ce da duwar watsu awwibi, ai koma ma'ahu, idan yana yin tasbihi ki ansa masa, ke ma ki yi. Waɗaira, aka nan muka ce wa tsuntsaye su ma su yi tasbihi irin nasa a lokacin da yake, to tsuntsaye na yi. Duwatsu an ce sai aji suna cewa eh, tasbihi suke yi. Wa alanna lahu alhadida, Allah ya ce mun hore masa, mun lausasa masa ƙarfe, ya tifke shi kamar yadda za ka tifke igiya. A ni'mal, to muje.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
A ni'mal sabigatin, ka aika silkuna, ka yi silkuna, wa ƙaddir, ka ƙaddara, fi sardi, a cikin saƙa ta su, wa amalu, ku yi aiki ku ali Dawuda, salihan, aiki nagari, inni bima ta'maluna basir, ni mai ganin aikin ku ne, kuma akan haka zan muku sakayya.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Na'am.
وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Muka hore wa Annabi Sulaimanu iska, guduwa, wato tafiyarta daga safe zuwa yamma, shaharun, tafiyar wata guda ce, warawahu ha, haka nan maraicanta, shaharun, shi ma tafiyar wato wata guda ce. Wasanna, muka kwarar, muka narkar masa da ainil kitri, idaniyar wato darma, ta zai masa kamar ruwa a ɗiba a aiki da ita. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, wato daga aljannu ma akwai mai aiki gaba gare shi, bi izni rabbihi, da izinin ubangijinsa. Wa man yazik, har wanda ya karkace ya yin aiki daga cikin aljannu, an amrina, a buran umarnin da muka yi masa, nuzikhu, a ɗanɗana masa, min azabi sayir, daga azabar wutar jahannama.
يعملون له ما يشاء من محاريب
Na'am.
وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
To, ya'maluna.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
To, ya ce ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, suna yi masa abin da yake so zuwa gine-gine, wata masila, da ainihin gini mai surori, wato sura ta ƙarfe ce ko kuma ta karau ko kuma ta ruham. Wajifanin, haka nan ana suna kera masa manya-manyan tukwane, kal jawabi wa huwa haudun kabir, kamar misalin abin nan da ake ce masa haulu, ai rami a shafi a riƙa tara ruwa. To ice wato ainihin i'malu ala Dawud, ya ku alayen Annabi Dawud, da ku yi aiki da da'ar Ubangiji, shukran, dan ku gode masa, wa qalilun min ibadiyash shakur, Mai godiya daga bayina, wanda yake mai yawan godiya daga bayina, to kaɗan ne, ba su da yawa.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته.
A'a.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Yayin da ainihin muka hukuntar masa da mutuwa, wato ana ginin masallacin Baitul Maqdis, ajalin sai sauka, yana tsaye ya dogara sandansa yana kallo, to a nan aka ɗauransa. Shine Ubangiji yake gaya mana, ya ce yayin da ainihin muka hukuntar da almauta, mutuwa, wato muka zartar cewa ya mutu, ba su sani ba, ana ta aiki, ana ta aiki. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi, ba abin da ya shiryar da shi akan mutuwa ta sa sai wata dabba ta ainihin ƙasa, ita ce gara, ta kulmin si'atahu, da ta ci sandansa, wato sai bayan ta cinye gindin sandan sannan sai aka ga ya faɗi. Falamma kharra, yayin da ya faɗi yana mace, ta bayyana jinnu, a nan aljannu suka sani Allah kanu ya alamuna al-ghaiba, ashe da sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna a cikin wannan aiki mai tsanani ba. To ba su sani ba. Nan kwa bokaye suna cewa da ku wai suna zance da aljannu, aljannu suna gaya musu gaibu. To mu jima.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال.
Na'am.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Na'am.
بلدة طيبة ورب غفور.
To hakika akwai aya da ta kasance a wurin Saba, fi Saba'in, laqad kana li Saba'in fi sarfi wa adami, li Saba'in, li Saba, li Saba shine. To ya ce aya, akwai aya tare da su, fi maskanihim, a wurin mazaunin su inda suke zaune. Jannatani an yaminin wa shimal, akwai gonaki guda biyu dama da hauni. Kulu min rizqi rabbikum, muka ce musu ku ci arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku gode masa. Ballatun ba gari wato mai kyau, dan an ce ba maciji, ba kunama a cikinsa. Rabbu wa rabbun gafurin, da Ubangiji mai yawan gafara. To fa'aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Subhanallah.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل.
Fa'aradu, suka yi watsi a biran gode wa Allah. Fa'arsalna alaihim sailal arimi, muka tura musu wata kwararar ruwa wata ake cewa da ita sailal arim, shahararriya ce a duniya. Wa baddalnahum, wannan arim ɗin nan akwai Ma'arib inda Bilkisu ta yi dam a wurin, an ce ita ce ta fara yin dam a duniya. Wa baddalnahum, muka canja musu, bi jannatayhim jannataini, gonaki guda biyu, zawatai aklin kamɗin, wato duk gonakin ba abin da yake cikin su illa abinci mai ɗaci, za ku ba abin da ba su da shi. To wa aslin, da goruba, wa shay'in min sidrin, da wani abu na magariya, kalilin, kaɗan daga cikin abin da aka bar musu.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور.
Wancanan kaman saka musu da abin da suka yi na kafirci. Kuna ganin ana yi wa wani sakayya mummuna ne? A'a, ba a yin sakayya mummuna sai ga kafur, mai yawan butulcewa Allah. To.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Na'am.
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Na'am. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, muka sanya tsakaninta da ainihin alƙaryar da muka yi wato albarka a cikinta, wato ƙuran zahiratan, alƙaryu waɗanda yake wato mutawasilatan, wacce take mai saduwa tun daga Yaman har zuwa Sham. Wa qaddarna fiha saira, muka kaddara tafiya a cikinta, wato ainihin siru, muka ce ku tafi fiha a cikinta layali da dare wa ayyaman da wuni, amini na kuna amintattu na.